Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyon, ku yi liking ɗin shi. Zan kawo muku wani analysis na cikin coup d'État Benin. Ina son ku saurara da kyau. Eh, da safe mun tashi dai kowa ya gani cewa an yi coup d'État a Benin. Lalle tabbat da tabbat an yi coup d'État a Benin. Me aka yi? Tun da yin kudeta, dan akwai abubuwan da ke wani signalisation, in ka gan shi zaka ka gane. Kun ga na farko, yan Faransa, tun da sahe analysis da muka yi kudeta, mun sa ran cewa ba ta Faransa ba ce. Kuma haka ne. Saboda in kudeta Faransa ce, zaka iska aza wani colonel ko kuma wani general. Paske waɗanda suka yi kudeta, Faransa ba ta da cikakken masaniya da su ƙwarai. Yanzu menene aka yi? Tun da sahe da aka ce an yi kudetan nan, an jima kaɗan ambasadakin Faransa ya yi wani message ya saki sama réseaux sociaux na cewa wai suna jin coup de feu na wajen palais présidentiel ta Benin. To, tun a wannan wurin mu mun san cewa kudeta ba ta Faransa ba ce. Yanzu an jima sai in kawo muku wani analysis kuma ku gane. Kun san me aka yi? Sai minista na cikin gida na Benin ya zo ya yi wani declaration kin cewa wai wannan wasu ƙananan sojoji na suka taho suka so su yi wannan abun, suka yi wannan tentative kin, amma sojoji na ƙasa sun kama su, suna yanzu ko ina, kowane waje yana su control, ko ina yana daidai. Wannan ba gaskiya ba ne in gaya muku. Talon yana hannun sojojin da suka yi kurta har zauki yanzu nan. Inda ya yi declaration kenan, ba television na Benin ya yi declaration ba. Cikin ambasadakin France ya yi declaration. In ka dibi declaration kin nashi, a cikin inda ya yi declaration babu logo na Benin ko guda a cikin wannan bidiyon nashi. Kenan wannan bidiyon wani manipulation ne. Don haka har yanzu muna kira ga population na Benin su hito su dahwa ma sojojinsu su yi kudeta tasu, kar su yarda da kudeta ta Faransa. Population na Benin, yanzu kudeta ta zama taku, su sojoji sun gwada, kun ga yadda Niger ta yi, kun ga yadda Burkina Faso suka yi, kun ga yadda Mali suka yi. Yanzu idan kuna son revolution, idan kuna son kuma ku amci incin ƙasar ku ga Turawa, to ku hito waje, ku hito ku nuna rayuwa ko mutuwa shine kawai ya rage muku. Dan har yanzu nan magana nake gaya muku, kudeta ta yi consommé. Me amma wannan abun da kuka ji ana rubuce-rubuce, Turawan Faransa ne ga son su kutsa su shiga su amso Talon. Sannan kuma muna kira gare ku, ku kuma sojoji na Benin, tunda ba ragaye kuke ba, ba mata kuke ba. Idan aka ce za a amsa shi gare ku da ƙarfi, kun dai san in dai aka amshe to ku babu rayukan ku, to ku kashe shi a mutu halliman. Abin da za mu kira gare ku, ya kamata a ce kun kashe shi a mutu halliman. Wannan shine. Dan duka wani abu da kuka ji, wallahi manipulation ne. Talon yana hannun sojojin da suka yi kudeta. Sannan bayan Talon yana hannunsu, kuma ita kuma Faransa ta annan ta shirya tana son ta yi kutse. In kun diba tun da sai da yawo su hiddo letter na cewa wai sun yi condamner wannan tentative de coup d'État. To me yasa radda aka yi na shekaran jiya da aka yi na Guinea Bissau ba su yi condamner wannan tentative de coup d'État ba? Dan haka ƴan uwa, CEDEAO mun ƙare yarda da CEDEAO, kuma duk wani ɗan ƙasa na gari, duk wani wanda ya san ƙasar shi a gaba gari, ya san cewa CEDEAO, billahi lazi, African ɗaya suka yi. Suna manipulate ɗin African ne. Su wasu Faransa baƙin mutum ne da kan banasari. CEDEAO yanzu ta koma ga hannun Faransa, Faransa ke diriger tout. Komi na CEDEAO Faransa ta ga diriger ke shi. Da haka ƴan uwa, abin da muke kira gare ku, wallahi waɗanda suka riga suka samu suka shaƙi kamshin inci, kasu yarda ku kubce musu. Kada mu yarda shi kubce muna. Dan ku haka nika kira ga ƴan uwa, wallahi mu kama kanu mu. Assalamu alaikum.